Akwai wani rubutu da Profesa Muhammad Kutubi a cikin littafin Sawaqi'un al-Mu'asir yana ba da labarin waɗansu masu aiki na yaɗa kiristanci a Afirka sun yi wani taro wata rana a Cairo a Egypt. Da suka yi taro ɗin sai suka yi lissafin kuɗaɗen da suka kashe a cikin shekaru 10 zuwa 20 da kuma nasarar da suka ci, sai suka ga an kwatanta nasarar da aka ci da kuɗaɗen babu riba, hasara aka yi. Suna ta damuwa. Suka ce ba mu taɓa ganin wani tantagaryen musulmi a cikin musulunci tsundum ya zo shiga kiristanci ba, sai dai wani jahilin musulmi wanda mun tsince shi da kafa ɗaya ko da ido ɗaya ko an masa ko baya da gata ko maraya da aka jefar a gidan marayu, mu je mu tsinto shi, mu ba shi ilimi, mu sa masa sutura, mu kula da shi, mu biya masa makaranta, shine ke zama kirista. Amma wai wata rana a ga wani musulmi wanda ya gamsu da musulunci ya fahimce shi ya zo ya shiga kiristanci, suka ce ga wannan ba. Sai wani ɗaya daga cikin manyan manyan fadansu yake cewa da su, wato dan kada mutuwar zuciya ta kama su su ragwance su yin aiki da yake sun iya makirci, sai yake cewa da su, ku tsammanin ku wai mu ɗauko musulmai daga musulunci mu sa su cikin kiristiyaniti? In ma kuna tunanin wannan ita ce ajandar mu, to kun yi kuskure, domin in mun yi masa wannan mun yi musu gata. Abin da za mu yi musu shine mu cire su daga musulunci ko ba su yi kiristiyaniti ba. Su watsar da sallah, su watsar da azumi, su watsar da zakka, su watsar da dokokin Allah, suna kiran kansu da sunan musulunci da Ahmad da Ibrahim da Ishaq da Yunus da wane ne, amma su suka fi kowa faɗa da dokokin Allah na musulunci. Sai ku kawai abin da muke so mu yi, ba wai sai sun zo sun shiga ba. To in ko wannan ne sun ci nasara ko yaya? To duk ɗan musulmi na kin musulunci. Dan musulmi baya son a yi masa magana dokar Allah ba, hukunci da ya tsana irin dokar Allah. Dan musulmi yana ganin alfaharinsa shine ya san tarihin wani shahararren mawaki a Amerika ko wani shahararren dan wasan ƙwallon kafa ko wani dan wasan gargajiya ko wani wane ne wani kafi wani kaza. Amma ya san tarihin sahabin annabi ko tabi'i ko tabi'i tabi'i na daidai tarihin Imam Malik ibn Anas bai sani ba, ko baya jin nakasa ne dan bai sani. Dan wannan baya cikin abin da ake kira wayewa ko sanin ya kamata. Wayewa ko sanin ya kamata sanin waɗansu shahararrun arna a duniya wanda suka fara rubutu kan abu kaza, suka fara yin abu kaza kan kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, wani bajinta da suka yi ta arnantaka irin tasu, ya san wannan shine ya waye. Dan Allah wannan ba an ci nasara akan mu ba, ba an ci da yaki ba.